Kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin na Tower Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye kan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da kuma Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, har ma da Kalif FM da ke Sokoto, ke Nagari FM da ke birnin Kebbi, da kuma Bayawuri FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji da shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ke yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru zan jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da wata nasarar jami'an tsaro suka samu wurin daƙile wasu makamai masu tarin yawa a jihar Kogi, inda kuma dandanan suka samu nasarar kame wasu mutane guda uku da ake zargin su da hannu akan fitocin wayannan makamai. Hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da kuwa 'yan ta'adda suka hallaka kimanin akalla mutane 25 a jihar Plateau a lokacin da suka kai wasu samame a wasu ƙauyuka da ya haɗa da Kawel da kuma Mushere da ke cikin ƙaramar hukumar Bokkos. Haka kuma 'yan Najeriya suna ci gaba da nuna alhini da kuma damuwarsu kan wani hukunci da aka yi ba bisa ƙa'ida ba, wanda ake kallon shi a matsayin ɗaukar doka ne a hannu. Yayin da wasu al'umma suka yi zanga-zanga kuma suka yi dafifi a yankin Mararraban da ke jihar Kaduna, suka hallaka wata malamar Islamiyya mai suna Ummul Khairi, wanda daga baya aka gano hakan, kuwa al'umma da suke nuna cewa wannan mataki da aka yi akwai bukatan a rinka sa ido da kuma tantancewa, sannan hukuma ta dinga yin abin da ya kamata kan duk waɗanda aka samu da aikata laifuffuka da ya shafi ɗaukar doka ba bisa ka'ida ba. Sa'annan 'yan Najeriya kuma sun yi dafifi ne a ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar Afirka ta Kudu, sakamakon tsaikon da ake ci gaba da fuskanta domin ganin an kwashe su daga ƙasar zuwa a dawo da su ƙasar su Najeriya, sakamakon yadda ake ci gaba da zanga-zanga da kuma tashin hankula da ake fuskanta a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Da yau a cikin shirin dai muna tare ne da Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. Sana akwai kuma Dr. Ibrahim Modibo, wanda shi ne mawallafin jaridar nan da ake wallafawa a yanar gizo da ake kira da suna wato Nigerian Global Trend. Sai kuma Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shi ne mawallafin jaridar ta Dillaliya wacce ake buga ta a jihar Kaduna. To amma kamun duma cikin shirin anan daga cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar ta yau ta kunsa.
A Najeriya dai ana ci gaba da tattaunawa kan sace ɗalibai a makarantu daban-daban da ke faɗin ƙasar nan, musamman ganin yadda aka fuskanci irin wannan matsala a jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya da kuma jihar Oyo da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. A jihar Borno dai bayanai sun ce ɗalibai da dama ne aka samu nasarar ceto su bayan ɗauki ba daɗi da aka dinga yi tsakanin masu ruwa da tsaki da kuma sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da ganin an ceto ɗaliban waɗanda aka yi garkuwa da su a yankin ƙaramar hukumar Askira Uba. A jihar Oyo kuwa har yanzu hukumomi suna iya bakin ƙoƙarinsu domin tabbatar da ganin an samu nasara wajen kubutar da ɗalibai da aka yi garkuwa da su a garin Ihoro Izinle da ke cikin jihar Oyo. Lamarin dai sace ɗalibai a yanzu haka yana ci gaba ɗaukar hankali matuƙa, musamman ganin yadda 'yan ta'addan suka karkata wajen ganin sun sace ɗalibai a makarantu. An dai fara buɗe ido ne da yin garkuwa da ɗalibai a Najeriya tun a zamanin gwamnatin da ta shuɗe ta Goodluck Ebele Jonathan, inda aka sace ɗalibai a makarantar Chibok da ke jihar Yobe, wanda hakan dai yasa al'umman Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya suka sa ido da ɗaukar matakai domin tabbatar da ganin an kubutar da wayannan ɗalibai. Ɗaliban kuwa sun kwashe dogon lokaci ne a cikin dajin nan na Sambisa, inda daga baya ne aka samu nasarar kubutar da wasu daga cikinsu, wanda har yanzu akwai sauran wata ɗaliba guda da ta rage a hannun 'yan ta'adda. Tun daga lokacin ne dai mayaka na Boko Haram da kuma sauran 'yan ta'adda suka karkata wajen sace ɗalibai a sassa daban a makarantun ƙasar nan, inda rahotanni suka tabbatar da cewa an sace ɗalibai a kimanin makarantu 25, yayin da aka sace akalla ɗalibai kimanin 2,000. Wani ne yasa har yanzu 'yan Najeriya da kuma sauran masu ruwa da tsaki suke yin kira da a ci gaba ɗaukar zaratan matakai domin daƙile wannan babbar matsala da ta shafi sace ɗalibai da ke kawo koma baya ga sha'anin harkar ilimi a ƙasarmu Najeriya.
To madalla, da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun ƙara ilimi akan abin da matashiyar take magana a yau.
Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya a game da ci gaba da matsaloli da ake fuskanta ta matsalolin tsaro a ƙasar mu Najeriya, da kuma irin yunkurin da jami'an tsaro suke domin ganin cewa sun daƙile yadda ake jigilar makamai da kuma matsaloli na ta'addanci a cikin ƙasar mu Najeriya.
Eto mu, ko kuma in ce ni, ko kuma in ce da mu, tsakaninmu da su jami'an tsaro na Najeriya, mu sai dai mu yi musu godiya. Don saboda ala kulli halin suna ƙoƙari, amma wani lokaci shi wani abin zai iya fin ƙarfinka. Amma a yanzu yunkurinsu ya nuna cewa za su fiye da haka zuwa gaba. Kaga in dai haka ne, kaga ya kamata a ce talakawa mu taya su da addu'a. Sannan kuma Allah ya kare su, sannan kuma su ci gaba da yin irin haka ko kuma fiye da irin wannan.
Abu ne wanda ya shafi haɗin gwiwa. To duk abin da aka ce an sa haɗin gwiwa, akan samu nasara a kowane mataki yake. Yanzu idan ka duba haɗin gwiwan jami'an tsaron Najeriya ya kawo har an kai ga an kashe 'yan ta'adda kusan 40 da wani abu. Kaga wannan nasara ne a ɓangaren tsaro, nasara ne a abin da ya shafi ƙasa, domin wannan ɓangaren Niger da kuma arewa maso yamma da arewa maso kudu wanda suka shafi wannan matsala yake faruwa da su na ƙasa na cikin gida Najeriya.
To wannan abu ne wanda duk wanda ya ji dole ya farin ciki, saboda irin yadda yake damun mu a zuciya. Mu 'yan arewa abin yana damun mu a zuciya, waɗanda ma ba 'yan arewa ba abin yana damun su, tunda Najeriya gaba ɗaya ake magana.
A wallahi masha Allah, muna farin ciki, muna murna, kuma muna ƙara ba gwamnati goyon baya. Allah ya ƙara ba su sa'a bisa nasarorin da suke samu akan waɗannan azzaluman mutane wanda ba mu san su ba ma, sun addabi ƙasa, wanda muna tunanin ma dai ba asalin 'yan ƙasa ba ne, ba masu kishin ƙasa ba ne. Gaskiya alhamdulillah, Allah ya ƙara ba su nasara. A kashe 1000 ma, ba ma 40 ba, a kashe sama da haka. Allah ya ƙara ba su nasara, ko dare ko rana ko cikin dare, Allah ya ba su nasara.
Gaskiya wannan nasara da suka yi abin alfahari ne, don saboda kaga a baya ana cewa bandit bandit sauransu. Kaga yanzu nasara guda ɗaya da aka samu, kaga ba ma su bandit ɗin ba, saura ma waɗanda da kuma ƙananan barayi da sauransu ma, in Allah da za su shiga taitayinsu.
Ina fatan alkhairi ma gwamnatin Najeriya da ta ba da wannan ƙwarin gwiwa wajen ganin an haɗa kan jami'an tsaron, an tunkari matsalan tsaron gaba ɗaya domin a kawar da shi, domin abu ne wanda ya addabi arewan Najeriya, abu ne wanda ya addaba Najeriya gaba ɗaya. To don haka kaga tsaron nan in ya taɓarɓare, shine abin da ya shafi da kaga ilimi ya koma baya, harkar noma ya koma baya, yunwa ya addaba ƙasa. Ai duk yunwan da ake cewa ana fama da shi, yawanci manoman ne an hana su zuwa noma. Abu ne wanda ya shafi al'umma. To don haka in an magance wannan matsalan tsaron, shine number one priority da ya kamata a ce an magance kafin a dawo kan kowane sector ma a ƙasar Najeriya.
A wannan gaskiya abu ne wanda dole mu farin ciki, saboda da ba a samu irin wannan nasarar ba, yanzu an zo an samu, kuma muna sa ran a ƙara samun wanda ya fi wannan, a samu wanda ya fi wannan, saboda a ƙara ba ma'aikatan tsaro ƙarfin gwiwa.
To madalla, yanzu kuma bari mu ga cikin shirin gadan-gadan. To a Sardauna, bari mu fara da batun abin da ya shafi nasarar da jami'an tsaro suke ta faman ƙarin cewa sun samu wurin daƙile wasu makamai masu tarin yawa waɗanda suka haɗa da bindigogi da kuma alburusai a jihar Kogi. Waɗanda kuma bisa wato bincike ya nuna cewa jami'an tsaro sun samu wannan nasarar ne a duk lokacin da suke ci gaba da kai samame kan irin bayanan sirri da suke samu, kuma har an ma kama wasu mutane guda uku da ake zargin cewa suna da hannu akan safarar wannan makamai. Da yawa 'yan Najeriya suna mamakin yanayin da ake kama makamai, kamawa ake kama ake, amma a ƙarshe dai wasu ke da ganin kamar ba a hukunci ne isa har yanzu wannan matsala ta ƙare, ko kuma idan ma an kama, shin yaya ake da waɗannan wanda ake kamawa? Shin ana samun tsaiko ne wajen shari'a, ko dai ta ɓangaren matakan da ake ɗauka ne ake samun wani matsala ta daban?
To, Malam Aminu Ɗahiru, na farko dai muna godiya kuma muna yabawa hukumar tsaro na 'yan sanda da sojoji da duk wanda abin ya shafa a jihar Kogi, wannan samaman da kamin da suka yi. Mutum ko yana so ko bai so, irin idan ka yaba mutum, ka yi abin yabawa, ya kamata a yaba ma. To sannan mu dawo kan suwaye ne wa'annan mutanen. A wayannan mutanen da aka kama, a cikinsu akwai Muhammad Usman da Abubakar Usman, wanda ƙani ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Har da iyalinsa, mai ɗakin shi Muhammad Usman nan. Domin ai ɗaya daga cikin inda aka kama su, bayanan sirri ne suka bankaɗo suna ma ƙoƙarin barin ƙasan ne, ko shi ko Usman ɗin na ƙoƙarin barin ƙasa da 'yan uwansa, har ya biya tikitin kuɗaɗe da ya kai sama da naira miliyan 9. Sannan idan ka duba yawan makaman, makamai ne da za su iya tada inda duk baka tunani a cikin al'umma, musamman al'umma da suke karkara da makamantansu. To abin da ya shafi shari'a kuma nan ne gizo ke saƙa. Wa kake da suna Aminu, kamar abin da ka sani ne na sani. A wannan teburin mu yi maganganu irin wannan ba sau ɗaya ba. Akwai ɗan ta'adda da aka kama aka yi mai hukuncin shekara 20. In dai magana ce ta shekara 20, wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda aka sani sun tada bama-bamai a wurare da yawa, sun kashe mutane a wurare da yawa, da kansa ya bada labari, ya tabbatar da wurare sanannu guda biyar. Amma sai aka ce wa'annan kuma inda duk wannan bamaman suka tashi, Malam Aminu, an kashe mutum. To ko a shari'a ta irin ta Najeriya an yadda cewar idan ka yi kisan kai kuma aka same ka da laifin kisan kai, to a kashe ka. To ballantana irin shari'a na addini. To sai ya zamanto duk abin da zai tabbatar da wannan laifin an tabbatar da shi, amma sai aka ce ma an kama wa yake da suna ɗan ta'adda, ɗan Boko Haram, an yanke mai hukuncin shekara 20. An kama wani daban can, an yanke mai shekara 25,000, ɓarawon tinkiya ko ɓarawon kaza ko kuma wanda ya shiga gidan wani ta taga da daddare, an mai wannan irin hukunci. To a nan wurin sai in ce maka ni shari'a tana wahalar da ni, ko don ni lauya ne, ina mai shari'a kallo irin daga abin da ake cewa, me ake cewa, layman. To idan ni layman ne, ya kamata abubuwan da ake faɗi a duk littattafan nan a ce babu su hukunci a kai? To ina son ka sani, tun da ka sani Najeriya, kowane irin laifi ne akwai hukuncinsa. Abin da na yarda da shi shine shari'a, hukumomin shari'a ba sa abin da ya kamata, ko kuma idan sun yi akwai abin da yake damu. Domin na taɓa faɗi a nan wannan gidan talabijin cewar akwai babban mutumin da ya tabbatar da cewar bayan ya kama mutum ya hukunta shi, yana shugaban hukumar nan ta NDLEA ta ƙasa a baya, wani mai suna Lafiya ya ce sai aka waye gari yana wani gu sai aka gaishe shi, ya ce ni ne ai wani da aka yi ma hukuncin nan a Gwagwalada na harkar ƙwaya kaza kaza kaza. Wannan ya tabbata cewar ko dai a bursuna ake yin wani abu da ba mu san shi ba. To kuma an taɓa kwatawa, ina jin a gwamnatin Buhari ne ko gwamnatin Jonathan ne, an taɓa kama wani tsohon gwamnan jihar Adamawa, ina jin Ngilari ne, Bala Ngilari, a bursuna, ba a san yadda aka yi ya fita ba. Da ƙarshe sai ana zargin shugaban wannan bursuna da wasu ma'aikatan cikin bursuna. Haka dai labarin har yanzu ina son gaya maka, kai ɗin nan da kake raye da matacce bai san, baka san menene ya faru bayan wannan ba. To abin da nake faɗi a nan wurin shine al'umma da Allah ya ɗora musu haƙƙi da hukunci na cewar kai ne mai kake shari'a, kai ne kake shugabanci, kai kake kaza da kaza akan haƙƙin da kake, Allah ne ya ɗora ma haƙƙin al'umma domin ya tabbatar da cewar ka sauke haƙƙin nan yadda ya kamata a kowane ɓangare. Tun da kai ka rantse, duk wani ma'aikaci da ka sani a bayan ƙasar nan, ko da yau an ɗauke ka malamin makaranta ne, to akwai takarda da ake rubuta acceptance letter. Wannan acceptance letter ɗin daidai take da rantsuwa, ma'ana oath of office kenan. Ita aka tashi wannan inda wannan takardar naka take ba a haɗa ta da a registry, wato irin da ake ajiye failoli na ma'aikata. To ba ta cikin wancan failolin. Ana nan akwai inda ake ajiye takardunka da wani abu da suke cewa secret office. To a wannan secret office din ake ajiye irin wannan takardar, domin rantsuwa ce ka yi. Ran da ka gaji za ka bar aiki ka rubuta, sai a ɗauko ta a kawo ta a nan wurin. In wani abu aka yi sai a ɗauko wannan fayil ɗin. In duk wani fayil na yawo, to banda fayil ɗin registry, secret registry. To yau an waye gari duk mutanen da suka iya ɗauka wannan, ballantana idan kana alƙali ka san abin da yake ya shafe ka. Ina son ka san da cewar gatan da alƙali yake da shi, duk da ba a musulunci ake yin sa ba a Najeriya, alƙali ne da in ya kai Federal High Court zai iya gane waɗannan abubuwan da ake magana a kai. Menene nake so na ce? Irin baya zuwa kasuwa, ba a yadda ya bayyana kansa a ko wani iri ba, yadda kai da ni kila za mu je, ba wannan hukunci ba ne. Kai waye gari an kama ɗan ta'adda, an kai shi kotu, ya zauna, in ma an kama shi daga nan ba za ka ƙara jin wani labari ba. To wannan shine yake tada ma al'ummar Najeriya hankali idan an kama ɓarawo ko an kama mai ta'addanci da makamai da waye, ga su nan ana kama su kullum.
An nuna wannan an kama shi a kan iyakar Najeriya da Nijar, wannan da iyaka da Cameroon, wannan an kama shi a Borno, wannan an kama shi a Niger, amma har yanzu shiru kake ji, malam ya yi shirwa. Amma mu hukumomin tsaro na Najeriya da suka yi wannan bankaɗo wayannan makaman, suka kama wayannan al'umman da ake zargi, muna kuma tabbatar da cewar za su kai su kotu, kuma insha Allah muna sa ran za mu kuma sa ido mu ga an musu hukunci irin wanda ya kamata.
To dakta, me yasa kusan 'yan Najeriya idan an ce jami'an tsaro sun samu nasara musamman wajen daƙile makamai sai ga ba su cika murna ba, sai da ganin abin kusan kamar tatsuniya ce ake yi, ko kuma sai da ganin cewa kamar ba abin a zo a gani ba ne kuma ba abin murna ba ne ba? Sannan kuma idan an ce ma jami'an tsaro sun kashe ma 'yan ta'adda, wasu da yawa ma sai su da ganin kamar abin faɗi kawai ake, wato kamar ba a rage 'yan ta'addan ba. Wannan ya biyo bayan yanayin yadda 'yan ta'addan har yanzu ba a ganin wato suna ja da baya ne, ko abin da suke karuwa ne, ko dai akwai wani abu ne da ake ɓoyewa mutane, wani mutane suke zargin cewa ana ɓoye musu akan yaƙin ta'addancin da jami'an tsaro suke yi?
To, Hajji Aminu, idan muka dubi al'amuran Najeriya, abu ne wanda ya kai yau dole wanda yake kishin ƙasa ya kukan zuci kan abubuwan da suke faruwa. Babu ma batun al'amuran 'yan ta'adda. Me yasa 'yan Najeriya, sai mu tambaye kanmu, me yasa 'yan Najeriya idan aka taso, in ma sojoji ko kuma jami'an tsaro suka ce sun kama wayannan 'yan ta'adda ko su kashe su, ba sa murna? Dan abun kamar ya zama ruwan dare ne. Kullum abu guda ɗaya. Ya zama kamar magana a rediyo. Magana zo zai wuce, za a sake maimaita da shi, a sake sai gani abu ya zama ma kawai ba wani abu alfahari. Don ka duba, fi sabila, dole mu yaba wayannan 'yan doka inda suka haɗa da sojoji, 'yan sanda da su DSS da civil defense da sauransu, wanda suke yaƙi da 'yan ta'adda. Kuma inda suke samun galaba, suna samun kama wayansu a cikinsu da sauransu nan, suna ƙoƙarin matuƙa gaya. Amma abun ya zo ya zama ne ana kashe wayannan sa. To, 'yan ta'addan nan sun zama kamar ruwan 'yan mata ne na gaba kuma baya. Wayanda suke gaba idan aka kashe za ga da yawa kuma ɗaruruwa suke. In ba haka ba, ta ina ne 'yan ta'addan nan suke samun wayannan mutane? A Najeriya nan inda aka duba sai a waye gari ga ni sai duba ita idan an ce a shiga soja ne ko na za ga yaran mu ba wai sauri suke da yawa, amma 'yan ta'addan nan sai in rasa ina ne suke zuwa suke samu mabiyansu wanda suke zama tare da suke tafiya tare da su, su je su ta'addanci da sauransu. To in ka duba ka ga batun rashin abinci, batun rashin aiki, batun rashin daidaituwa na tattalin arziki, batun rashin ma gwamnati mai tsafta. In ka ga wannan gwamnati, idan ka duba yadda ake tafiyar nan, mutane 'yan Najeriya sun sha wahala, suna wahala, ba abinci, ba aiki, babu, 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 babu. Saboda haka wa'yansu na suna zannawa, in sun tashi ma sun zanna tun da safe, wala za ga karta ɗin da za su dinga yi, ko kuma su je su zanna, idan ma sun gaji sai su je su shiga ɗan daji, idan suka samu ko wasu ‘yan gafiyoyi da su zomaye, sai je su kakkama su dawo gida. Shi ke nan fa, ba wani aiki, ba inda sisi yake zuwa. Kuma ka duba 'yan ta'addan da sun kori duk yawancin mutane ma da suke zuwa gona da sauransu. Saboda haka akwai matsaloli da yawa mini wanda yau a Najeriya an waye gari shine za ka ga yanzu sai ka ji ba an kama 'yan ta'adda wajen 100,000. Sojojin ma nawa ne a Najeriya gaba? Sojojin mu dubu nawa ne? Wa'annan mutane ba ana kashe wasu, wasu suna dawowa, ana kashe wasu, wasu suna dawowa. Don su san cewa akwai riba. Abin da aka ga akan cewa kai in ka ga biliyon biliyon har ya kusan tiriliyon ba, abin da 'yan ta'addan nan suka cafcafke a wajen 'yan Najeriya, batun biyan diya ko batun biyan
fansa. Kuɗin fansa.
Kuɗin fansa. So abun ya zama kaman aiki ne, kaman me ake ce?
Kasuwanci kenan wato.
Yawwa, abu ya zama kaman kasuwanci na abin wanda mutum zai ga sun tashi sun ga wannan abun kamar wannan fa aiki ne fiye da ma za ka je noma. Abu ne kawai za ka je ka cafke wani tunda kana da bindiga. Ai ba wanda yake wasa da bindiga, tunda ka ga ko general ma, general na soja fa da ya saba jin harbin artashi da sauransu, an cafko shi kamar ɗan zakara. Ba janar ɗaya ba janar biyu aka kai shi cikin daji. Saboda haka ina kai farin kaya, wani tsoron za ka je batun maganan bindigogi. So kamar yadda ka tambayi Sardauna ɗazu, Yanzu za ka ga mutane da yawa ana kama wanda suke ba 'yan ta'adda bindigogi, albarusai, a'a su ne har yanzu har da su bom bom da sauransu ma yanzu. Ana kama su, ba abin da yake faruwa. To idan har mun ce za mu zo mu nemi mu ɗinke bakin zare na samun harkar tsaro, akwai abubuwa guda biyu ko ɗaya, Aminu, dole ne mu san cewa gwamnati ta taso hakan da na ta daƙile inda wayannan bindigogin suke shigowa ma wayannan. Ina ne suke samun bindigogi? Ta ina ke shigowa? Ina suke samun mutane da suke zuwa su yi tafiya su shiga ƙasashen waje? Tunda dai yawancin bindigogin da ba a Najeriya ake ba, ta ina ake shiga? A daƙile. Na biyu, a daƙile ina ne suke samun hanyar abinci. Yaya petrol, abinci da su mashin mashin ɗin ta ina yake shiga wurinsu? Dole ne su gwamnati ta tashi ta daƙile, ta ga cewa tana monitor ta ga kada inda wayannan abubuwan za su. In ka duba Najeriya fa tana da wurare ne, dazuzzuka ne sun yawa, wanda ba za a iya ce gashi gashi gashi, amma in dai gwamnati ta tashi tana so ta yi maganta wannan abu, dole su daƙile wannan. Na uku, Aminu, ya kamata a duba wayannan mutanen nan wani zuciya ne ko kuma wani training suke samu wanda sun san dazuzzukan nan gaba ɗaya, wanda za a ce ba za a iya a sami irin na'ura na mai ƙwaƙwalwa wanda za ta same su a cikin daji, wanda sai su yi abu. Ka duba kamar yanzu wannan General Rabe ɗin da aka an kama General Rabe yana ta ihu da matarsa a daji har kwana nawa, har sati nawa kamun Allah ya zo masa rasuwa. Yaya gwamnati ku ga general a ce a soja, wallahi ka tuna mini kwanan baya Amerika fa wani ma wanda ma ba soja ba aka cafko shi a Niger, aka kawo shi na wuta wajen Sokoto ɗin da dare suka taso jirgi, wallahi suka gane ga inda wayan yan ta'adda suke da wannan mutum, suka musu diran mikiya, suka kakkashe wayan yan ta'adda, suka ɗauko mutumin su suka sa shi a helicopter suka tashi. Kamun ma muhallara da sassafe su riga sun isa Amurka. Saboda haka ni ina ganin gwamnati ba ta da hurumi, kai gwamnati ba ta da wani zurfin tunani na yadda za a ga za a daƙile wannan abubuwan. Suna gani kawai mulki dai a zo a yi rawan owambe da sauransu, a zo ko ɗan Yarba da ya taso idan ya kare hula a zo a bashi mukami ko na wajen man fetur kai ko ma na man gyaɗa ne yana shafa bakinsa, shikenan. Ba su da wani tsari a ce gashi akwai great thinkers wanda ake ce masu ilimi, zurfin ilimi, wanda za su zanna ce to security ga yadda za mu mafi a wannan. Yanzu mun samu Amerika suna taimakon mu. Idan Amerika suna taimakon mu, ina ne na'ura? In ba mun samu na'urorin zamani ba, Aminu, mai tafiya da harkar ƙwaƙwalwa da zai iya daƙile wannan abu ba, za mu sha wahala. Ko ba don ko ba don gani yanzu yadda ake kashe sojoji, ko sojojin nan wanda su Buratai da su ina nan aka kashe kwanan nan. Ya za a ce sojoji suna sansani, a ce ɗan ta'adda sun bari sai lokacin da ake ruwan sama ko ƙarfe 4 dukkan su ba suna bacci. Aka tashi ba za su zanna su ce ga na'ura, a ce soja ko guda ɗaya ko biyu suna kallon na'urar ne, wannan ya gaji su ya sauka ko da kan itace ne. Wani ya hau yana monitoring na'urar nan a wajen sansanin nan, kuma akwai wani bigila mai irin tayar da su a hankali da sauransu zai iya tada mutanen nan ba. Ana duba, akwai na'ura wanda zai iya duba wajen kilomita ko 10 inda wa'annan mutane suke, yana dudubawa wanda za su shigo ko da mashin ko da kafa ko mai a san soja yana duba. In wani ya gaji sai wancan ya hau yana duba. Amma za a zo sojojinmu ne da za mu je Liberia, za mu je Sierra Leone, za mu je ina, mun je Congo, mun yaƙi duniya har muka samu galaba, aka ba mu medal medal na yaƙi. A cewa mun zo mun samu wannan yaran ma da ba sun san abu da dama, duk yawancin su ba su ilimin kirki, ko da ke suna da su bom su biye mai da Allah ba su basira kuma da ƙarfin zuci cewa dole ne sai su yaƙi sojojinmu. Saboda haka ni a ganin Aminu, Allah ya yi dare gari ya waye.
Amma gama mutane da yawa sun daɗe suna irin wannan maganar. Su ce akwai mamaki a ce sojin Najeriya irin ƙwarewar da suke da ita da kuma irin galbar da suke samu idan sun je sauran ƙasashe da ake irin yaƙin basasa ko kuma wasu abubuwa makamanta ko kwantar tarzoma. Za ga sojin Najeriya su ne gaba-gaba, musamman da irin yaƙunan da aka yi daban-daban a nahiyar Afirka. Amma mu kuma namu na cikin gida Sai gashi kusan mun kasa magance wannan matsala. To batun da wasu ke ganin kamar cin hanci da rashawa da ya kamari a wajen yaƙi da ta'addancin nan, haka ta tabbata ko kuma me naka fahimta?
Gaskiya abin da ya somar da wannan abun, ya samo shi ya kawo shi, ba daga cikin gida ba ne, abu ne daga waje. Wannan kuma ba zargi ba ne. Idan ka tuna lokacin da shugaba Trump yake muƙabala da Madam Clinton, nuna ta yi gata gashi, ta ce ku kuka bullo da ƙungiyoyin ta'addanci na duniya, ku ɗin nan, ku ɗin nan, kaza kai ke mana, you, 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 ta yi dariya. Kuma ita ma ta taɓa faɗa, ta ce waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci a duniya fa mu muka rene su, mu ko muka tambatsa su a duniya. Saboda haka Amerika in ma mun ji ana cewa za ta zo ta taimake mu, gaskiya Allah sai dai ta zo ta ƙara matsala. To amma sojojinmu dai sai dai a ba su haƙuri, domin suna rasa rayukansu a wajen ƙoƙarin kare waɗannan al'amura. Suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu, kuma wannan wato wata sabuwar dabara ne ta sake mamayen Afirka, shi yasa aka bullo da waɗannan abubuwa. Za a yi ta kare kai, amma yanzu bugu ne yawa na kakan kare, saboda haka kafa da cinya da gwiwa duk an bar wa 'yan ta'adda suna wannan abu. Yanzu ka aka kai ne aka kare, yanzu ake karewa. Da wuya mu ga ƙarshen wannan abun a wannan lokaci, sai dai kawai dai mai ta duk da 'yan ƙwallo, team yana defense, duk da haka ake shiga ragansa wani lokaci a je a ci ƙwallo. To haka za a ci gaba da yin wannan al'amura. Mu ba za mu fasa kariya ba, su kuma ba za su fasa ba, sai lokacin da dai al'amura siyasar duniya ta juya, kamar yadda a sai da bayi ya zama abun kunya daga baya a faɗin duniya. To irin waɗannan abu wata mamaya ce da ake so a wa duniya, musamman Afirka. To kuma gashi yanzu ana yin ta. Sannan da ƙani na yi magana akan kotuna lokacin da kai maganan drugs. A cikin rassa guda uku na demokuraɗiyyar nan ba wanda yake shan wahala kamar alƙali. Shi bai da mai faɗan ayyukan da yake, shi ko ba zai fito ya ce ga abin da ne ba. Executive suna da su, suna ta'ammali da 'yan jarida. A su ma 'yan majalisa haka. Za ga shugaban Senate yana da mai ba da shawara ta fuskacin jarida, shugaban ƙasa, gwamna yana da shi. To amma fa alƙali shi ba zai fito ya kare kansa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da aka gabatar masa da shi a kotu a kansa yake shari'a. In ma muna maganar cin hanci da rashawa, wakilla ka ce to a cikin kisa-kisa na siyasa za a iya samun ɓata garin alƙalai. To amma fa a batun 'yan ta'adda shi ma kansa victim ne fa shi alƙalin. To amma meye wanda ke ƙara ya kawo masa? Meye prosecutor ya kawo masa? A bisa haka, domin ban san alƙalin da zai zama ya je har ya karɓi cin hanci akan ɗan ta'adda ba, babu wannan. Kuma zai wuya, kuma don hankali ba zai yarda da wannan ba. In aka ce siyasa ne, to wannan kuma ana iya samun ɓata gari, tun da su ma kansu NJC suna hukunta alƙalai a bisa ga wannan. Amma akan batun ɗan ta'adda, in mun bar jaki muka doki taiki, to ba za mu samu abin da muke so ba. Amma masu prosecution, su prosecutors ɗin, duk yadda suka dama haka alƙali yake sha. Domin shi alƙali ko a gabansa aka yi ta'addancin fa, an kai kotunsa shiru zai yi kawai, sai abin da aka gabatar masa. To saboda haka alƙalai suna samun buge-buge a wajenmu masu sharhi, a wajen mutane a waje da sauransu da sauransu. To amma ya kamata mu raba wato aya da tsakuwa, mu san menene matsayin alƙali, yaya kuma ya kamata ya yi. Shi abin da aka kawo masa shi yake, kuma da ya gama shari'an nan zai tashi a miƙe a ce ko ya shiga, bai isa yi magana ce ga dalilin da ya na haka. Wanda kawai zai bincike me yasa ya haka sai an kai ƙara gaba. Shi kotun gaba ita ce alƙalai 'yan uwansa na sama da shi su ne za ce ya yi kuskure a nan, ya yi kuskure a can, ya yi kuskure a nan. Sannan mu dawo wajen waɗanda kuma suke kama irin waɗannan suke kaiwa kotu. Da zaran jami'in tsaro shi kuma ya kama mai laifi ya kai shi kotu, to fa saɓo ne a dokar ƙasa ya ci gaba da magana akan abu. Ko sun kama masu makamai da sun damƙa su an kai su kotu, shikenan, ba mai cewa uffan, don magana tana gaban kotu. To kaga idan muka karanci yadda abubuwa suke tafiya a tsari na ƙasashe, to gaskiya bugun da muke wa alƙalai to zai ya kamata ya ragu. Domin saboda shi alƙali yana zaune ne, ya san dokar ƙasa, ya san yadda za a hukunta. To amma ta yaya aka kawo masa wannan batun? Yanzu in kai kaga lokacin da ya je ya harbe wani, shi kuma alƙali prosecutor bai kawo wannan abun ba, to fa shi alƙali akan abin da prosecutor ya kawo masa a kansa ne zai zartar da hukunci. To.
To ya kamata wani lokaci muna yi wa alƙalai duba na ƙwaƙwaf, mu san menene aikinsu, mu san ya ya kamata su yi in aka kawo abin, in aka kawo musu shari'a, mu san cewa fa su fa ba su da ra'ayi nasu, abin da prosecutor ya kawo musu kuma tambayoyin da lauyoyi suka yi, to a bisa wannan suke hukunci.
To Sardauna, bari mu duba wani ɗanyen hukunci za mu iya cewa kenan da aka yi a jihar Kaduna, wanda wannan abu ya faru ne a garin Mararraban da ke cikin ƙaramar hukumar Igabi, inda wasu matasa suka fito suka yi wata zanga-zanga, suka je kuma har ofishin jami'in 'yan sanda akan suna zargin wata mata mai suna Ummul Khair da wato satar yara. Wanda ke duk cewa mutanen unguwan sun ce su sun gaji da irin abubuwan da ke faruwa, ana samu ana yawan sace yara akai-akai, kuma idan an kai su ofishin 'yan sanda a ƙarshe ba a yin hukuncin da ya kamata. Wani lokacin ma ba sa sanin me zai faru, kuma daga baya ya ƙara ganin wanda ake zargi. Shi yasa wannan mata da hakan ta faru da ake zargin ta ba a tsaya ma an tantance ba, a ƙarshe dai suka yi ƙoƙarin fin ƙarfin jami'an sandan har ta kai sun zo sun mata kisa na wulaƙanci. To wannan abu dai ya tada hankali da al'umma da dama. Wannan abu da ya faru suna ta faman bayyana ra'ayoyinsu daban-daban akan yadda aka yi abin ya faru, da wasu ma suna ganin kamar akwai sakaki ga su jami'an sandan har da suka bari wannan abu ya kai ga faruwa. Wasu kuma suna ganin a'a, ai an kai yanayin da yake an riga an fi ƙarfin su, an ci ƙarfin su ne. Idan suka ci gaba da dagewa to su ma kisan kila zai shafa da su, kuma dai ai wata barna wata za ta ba da mamaki. Amma bisa nazarin da kai da kuma kallatan yadda abin nan ya faru, me za ka ce?
To, Malam Aminu, wannan al'amari da farko sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma muna wa 'yan uwa, 'ya'ya da iyayen wannan baiwar Allah da abokan tarayyarta ta'aziyya. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. A wannan hali hali ne da ba halayenmu ba ne a arewa. Dalili kuwa shine a da a jihar Legas muke jin irin waɗannan halaye. A mutum ya yi laifi ya saci, a ce ya sato ma keke ko irin ya saci biredi, sai a kwantar da shi a ɗora mai taya a banka mai wuta. To abin takaici, irin waɗannan halayen kamar suna barin yankunan da da aka san su da shi, yau suna dawowa arewa. Ɗaya daga ciki abin da yake kawo haka, akwai mutanenmu da suka zanna irin wancan yankin, suka taso irin suke tunaninsu irin na wannan mutanen. Na biyu, ko wannan harkan ta'addancin da ake yi na sace mutane, bi ana kidnapping kenan, menene ake ce mishi da Hausa, masu satan mutane don fansa.
Wato.
Yawa, su ne kidnappers. To ko da wannan kidnapping din ba a jihar Lagos muka fara sani a kwana-kwanan nan, idan baka manta ba an yi Evans, wanda gagarumin ɗan ta'adda ne na satan mutane da kuma kashe mutane a wannan hanyar, har ƙasar Ghana ya zauna. To daga wannan lokutan yaranmu da suka zauna can waɗanda ba su yi karatu ba, kuma wasu sun je dama suna da wasu halaye nan, ko 'yan ɓarayin kaji ne ko wani abu, da suka je can sai suka ga abin daban ne, suka gudo suka dawo. To da aka zo nan wurin a arewa sai take koyon wasu abubuwa da ba al'adarsu ba ne ba kuma addininsu ba ne. Domin na farko dai wannan abin da nake faɗi shi yasa na dawo tarihi, ba al'adarmu ba ne a kudancin Najeriya. A kudancin Najeriya ma yawanci a jihar Lagos a Iko ake jin wannan halaye. To yau sun dawo. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake faruwa, ana ta cewa kamar lokacin da aka yi rigima na Sokoto, wa take da suna Deborah. Bayan Deborah ma ai akwai wani ɗan kasuwa wanda ya yi wata magana da ba ma a fahimci maganansa ba, shi ma aka ce ya zagi manzo. Duk irin waɗannan abubuwan a shari'a ta gamsu a kai wa hukuma a hukunta mutum. Wannan mutanen da ake faɗi yanzu, yana yake wata magana yake cewa alƙalai ko kuma wasu mutane irin waɗannan su idan suka yi ba sa magana da 'yan jaridu. To daidai ma su ma hukumomin tsaro ya ƙara nuna cewar idan suka ɗauke suka kai ma me ake cewa shari'a ba sa yin magana. To akwai wasu mutanen da a'a ana zargi na ni ɓarawo ne, sai aka kama ni aka je aka bincike ni, an tabbatar ni ba ɓarawo ba ne, kashe ni za a yi, ɗaure ni za a yi, dole a sake ni a ga ina ci gaba da rayuwata. Akwai wayanda aka san cewar ɓarayin ne suna wannan ma kashe mutane, wasu sun gagara. Ai an zo ana hira da wasu kwanan nan, na saurari abin da aka faɗa. Wani ma aka gaya mishi, to kai dan yaro ɗaya kawai an kashe maka yaro ɗaya, duk 'ya'yan da kake ɗin nan ba dole ne akwai ɗan da wani wanda za ka sadaukar.
Wannan reni ne da kuma cin mutunci da sanin shari'a da sanin girman laifin da rashin sanin girman laifin da aka yi. To yau sai aka waye gari malamar Islamiyya ana saukan karatu, za ta je wajen wannan karatun, kila ma za ta ba da, za ta yi karatu ne, za ta yi wa'azi, domin an ce malama ce mai zuwa wa'azi da shauransu. Sai aka ganta, farkon zargin da aka yi sai aka ce ai mai satan yara ne. A lokacin da wannan al'amarin ya taso, ya kamata ka san da ya faru fa 'ya'yanta na gani, kuma 'yan wannan garin ne, 'yan Mararraban Jos ne. Mararraban Jos a yanzu abin da nake so na ce ma, ai ɗaya shine ɗaya daga cikin wancan labarin da nake baka. An samu wasu mutane an yi kusan mako 2 ana hiransu da labarinsu a garin nan a wani ta kafa na yada labarai, kuma kowanne ana hira da shi. Akwai har tsohon DPO, akwai har mai gari, mai dakaci, abin ya shafi ko har hakimi ne, wasu shugabanni da dattawa. Wadda wannan ya san yadda aka kama wannan, wannan su suka tura aka kashe wannan, irin wannan maganganun shaida ake zuwa ake ba da ba labari ba. To yau sai aka wayi gari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma su zuwa yin ba da karatu ne ake kamawa, a kama a yi musu kisan gilla. Sannan kuma a gari ai Mararraba ba ta yi girman da za a ce ta yi wannan abun har ya faru, a ce gabaki ɗaya an kasa gane wa matan nan daga wani gida yake take. Sai wa aka wayi gari kawai a gaban 'yan sanda, ai an ba 'yan sanda sun kama su, sun kama ta an bata. Amma mutane suka yi kukan kura. Da ƙarshe ma abin da labari yake badawa, da na saurari wata jiya tana hira, ta ce shi DPO shi ya hanzarta ma mutane. To abin da nake zargi shine ko DPO da ya lura an fi ƙarfin su, ko kuma dai in ba wannan babu wani dalilin da zai sa ya haka, domin ya san me doka take nufi da haka. Amma abin da nake so na sani, ko da hakan ne, to DPO dolensa ne da shi da jami'an tsaro su yi tsayen daka, ko da za su rasa ransu, domin sun rantse za su yi wannan aikin na kare rayuwar mutane da dukiyar al'umma. Idan har da wai dan kawai wani matsi ko dan sun ga za a kashe su yasa suka ɗauka, wannan ba aikin da suka rantse a kai bai tabbata a kansu ba. Saboda haka abin jan hankali a nan wurin shine al'umman arewacin Najeriya, wannan ba al'adan ku ba ne, wannan addinin ku bai yarda da haka ba, ko na Kiristanci ko na Musulunci. Abin da muka yarda da shi shine mun ana zargin mutum da laifi, a me yasa yana yake faɗin wata magana? Alƙali ko yana zaune ya ga mai laifi, shi bai gani ba sai an kawo mishi, ko bai isa ya ce ya gani ba sai an tabbatar da hukunci. To idan ko haka ne, irin wannan maganan a tabbatar da cewar an kai mutane. Akwai lokacin da aka yi wani yayi, na san kowa ya san labarin nan, bai fi ko shekara 2 ba, ana ba da labarin wai akwai wasu mutane suke yawo, in su zo su yi sallama, wai mace in ta yi sallama a gidanka, wai daga nan kawai shikenan sai a ga in mutum ya faɗi, irin ta sha jinin mutum. Aka yi ta wannan labarin, ana cewa a Huntuwa an yi kaza, a ina an yi kaza, a Kano ma a wannan lokacin akwai matan da ina jin aka yi mata saboda ana zargin tana ta zo za ta sha jinin mutane a wanda kuma wannan labari ne haddasa ne, ba wani abu ne na gaskiya ba, wani abu ne ake tafiya da shi don a ɗora mutane a kai. A jiya nake zaune na ga wani rubutun wani, wai a yanzu ga Kiristoci sun datse hanyar zuwa Fanshekara daidai barikin. Yanzu a Kano ne Kiristoci suke iya datse hanyar? Kai ka san wannan labarin ƙarya ne. Ko da matan 'yan sanda ne, 'yan sandan guda nawa ne, musulmai guda nawa ne a wannan barikin? Eh, abin da nake so ka gane a wannan labarin. So saboda haka idan ka samu wanda yake da ɗan ƙaramin tunani, farko abin da zai kawo shine ai kawai bari mu je mu far musu. Wanda kuma ya kamata a ce an wuce wannan lokacin. Abin da muke gani yau da Abubakar da Muhammadu ne za su haɗa baki su zo su sace ka. Saboda haka ko ina yanzu ya lalace, ya kamata mutane su yi ƙoƙari su duba al'adarsu da addininsu da abin da zai fitar da su, domin kada a wayi gari ana yin abin da kullum nadama ne ƙarshensa.
To dakta, kusan tashin hankalin ko kuma abin mamakin, kamar yadda shi mijin wannan mata, shi Aliyu Muhammad yake faɗi, ya ce ya ta ƙoƙarin yin ma'amala da wasu mutane, kirayen waya tun ma kama abin ya faru. Har ma ya ce ya yi magana da shi kan dagacin wannan area, shi Suleiman Isa, sannan ya magana da wasu mutane da dama, amma duk da hakan, duk da wasu shugabanni da suka tsoma baki, sai da aka aikata wannan ɗanyen hukunci. To wani na tabbatar da cewa al'umma irin yanayin tsarin tarbiyya da jin maganganun manya babu shi ne, ya lalace ne a ƙasar Hausa. Ko kai kana ganin matsalar za a ɗauke ta wasu ke ganin cewa kamar matsalar da su jami'an tsaron suka kasa yin abin da ya kasa yin aikin su yadda ya kamata?
Abin tambaya shi ne, Mararraban Jos na dukansu Hausawa ne? In eh, dukansu Hausawa.
Ko 'yan arewa.
Ko kuma 'yan arewa ne duka. Ya kamata mu zanna mu zurfin tunani. Me yasa yanzu Yara ko kuma za a ce matasa ba sa jin maganan mai. Don yadda na karanta, kamar da ka faɗa, mijin matan nan ya tashi ya kira dakaci, dakaci ne ko sarkin garin ne, ya gagga ya samu mutane, ya yi ta maganganu da wa'ansu da yawa. Amma wa'annan yaran suka taso suka kukan kura suka zo wannan caji. A wurin suka ce lallai lallai ba su yadda ba, ai ita ta zo ko da wani irin leda, wannan jaka na wanda ake kira Ghana Must Go, wai ta ɗauki yara guda biyu, kuma ba gaskiya ce. Fi sabilillah, ba gaskiya ce. Kai, ko 'yan ta'adda ne, Aminu, ko da ya kama wajen tunanin Majalisar Ɗinkin Duniya, ai mata ba ce kashe zuwa ko da an je yaƙi ne, da kyar ka ga a ce an kama mace dai ko 'yan ta'adda ne su kashe ta lalle lalle haka, to sai dai ba su imani da su da tsofi ana barin su. Saboda haka me zai sa wannan matar take da yara, ina ji ko guda shida ne ko guda nawa ne aka ce, ko huɗu ne ko shida ne, a ce matan nan an san ta a gari, an san kuma malama ce, an san mijinta, mijinta kuma ya san manya-manyan mutane da suke gari. Fi sabilillahi, me zai hana wayannan manyan gari su je samu wayannan yaran su musu nasiha? Ya zama kenan idan har yaran ba su ji ba, ya zama kenan kuma ya tabarbare ba al'adunmu da kuma kamar ganin kunya ko tarbiyya da kuma ganin cire manyan hula da sauransu akan kana ba su daraja ɗinan babu.
tarbiyya
Ba yadda za a yi a ce babban mutum kamar sarki ko dagacin gari ya zo wuri ya zo ya ma yara magana. A'a, wa'annan abu ku bari, in dai yaran suna tarbiyya mai kyau ba za su bari. 'Yan sanda ko da mene da ya kamata 'yan sanda su kuma su tashi su ga cewa irin wannan abubuwan ba su faru, bai faru a wuraren su. An ce da aka fara wannan abu, aka fara zarginta, mutane suka fara zarge ta sauransu, aka kai ta ofishin 'yan sanda. Da aka kai ta ofishin 'yan sanda, akwai ko ɗan uwanta ne ko mene ya ce, ta ce tana jin ƙishirwa, ya je zai siya mata ruwa kamun ya dawo. Yadda aka ce fa, wai DPO ne ya ɗauke ta, ya ja, ya riƙe hannunta, ya kai, ya fita da ita daga wajen caji. Don ya ga ana ta jife-jife, a yara na yi ta jajjefa, ka san su 'yan sandan yadda aka ce su yi ta jajjefa wayannan Tear gas da kuma abin da sun ta ba tsoro da kuma harba bindiga a sama, amma yaran nan su su.
tear gas.
To a gani na da ya kamata 'yan sandan nan su ƙoƙari, ko da ya ne, ko da ya ne su yi ƙoƙari su ga cewa sun kare matar. Don wannan abin duk zargi ne, ba tabbas, ba a nuna ma mutane cewa ga yaran da aka sace ba, a nuna ga jakan da ma aka sace ba. Ko da ma an kai ta wajen shari'a ne, dole akwai abin da yake ce exhibit a shari'a. A sai muna nan tare. To ni ma na taɓa aiki a kotu, Aminu, 1978 da na gama secondary school 1978, na yi court clerk wajen shekara 2. To ni nike ba da interpretation, ko kuma ni nike idan wani ya zo baya jin turanci ko sai Hausa, idan aka yi magana turanci sai in mayar, idan kuma wanda yake jin turanci ne baya jin Hausa sai in mayar ma juji. Saboda haka ina da ɗan sani kaɗan, guntun sani na batun harkar shari'a. Harkar shari'a dole ne kamar da shi faɗa, sai an samu exhibit, sai an samo cewa eh lallai ga shaida. Ko yadda kamar shi Gama ya magana, ba yadda joji zai zo ya kama ka ya ɗaure ka don shi ya gani, amma wasu ba su ga sun ba da shaida. Saboda haka dole ne a samu abin da za a rubuta a ga cewa ga exhibit, don idan an ɗauka ƙara sai za a dudduba, za a karanta meye ne hujja da aka ɗaure mutum ko meye ne hujja da an sa a kashe mutum. Dole sai joji da sama su duba. Saboda haka dole ne wani su zo su ba da shaida ga abin da ke faruwa. To ni a gani na, wallahi na kukan zuci yadda na ji ganin cewa matan nan fa sun ɗauko mashin ɗin wani sarkin garin ko hakimin garin ne da ya zo zai ce a tare kada ta kashe ta, ya zo su ƙwace mashin ɗinsa, suka sa a kanta, suka bulbula fetur, suka ƙona ta. Ina imani yake? Fi sabila, ina imani yake? Ina mutanenmu da za a yi tunani a ce eh lallai yan arewa ne, a'a, ko kuma ina ma ko dai ma yawanci su musulmai ko kuma kirista ne, a ina aka ce a takardun nan guda biyu, na kiristoci da na musulmi, akan cewa idan an kama mutum ba tare da wani Kwakwaran shaida, kai ko da kwakwaran shaida ne, ai ya kamata a kai su wajen kotu, ba wai a ɗauki shari'a A hannu ba, wanda zai sa a kama mace, mace ba fi sabilillahi, a ƙona ta.
hannu ba.
Ina zuciyar mu?
Gama kusan kamar maganar da shi dakta yake yi ne. Wannan addinan namu na Musulunci da kuma na Kiristanci duk babu wanda ya yarda cewa a ringa ɗaukar irin wannan hukunci a hannu. Kuma hukunci irin da kisa irin akwai ƙa'idodin da za a bi ko da an kama mutum irin laifin da akwai wanda za a yi kashewa din. To amma akwai irin laifin da ya kamata sai ya kai ya aikata wannan, kuma sannan akwai hanyoyin da ake bi. To amma mu irin wasu abubuwa ne wanda kamar inda Sardauna ya faɗa a kudanci aka sani, sai kuma ga tana shigowa cikin arewacin Najeriya. Wannan hukunci da ya faru za a ɗauki abin a matsayin jahilci ne ko ko taɓarɓarewar tarbiyya ce ko ko dai gazawar su mahukunta ne?
Wato duka akwai waɗannan abubuwa, amma sai dai in ka dubi Maraban Jos ɗin nan, wato Magama ce fa inda ake haɗuwa a huce ko Kano sannan a yanka a yi Jos, ko ba gane ba. So ba gari ba ne wanda yake da tsohon tarihi, kai ka zo ni na zo. Wani lokaci direba ne ma zai zo a shekarun baya motarsa ta lalace, kafin a bar karen mato a wajen, kafin a gyara ya zama ɗan gari, daga nan ya aure ya zama ɗan ƙasa. Kaga kenan ba mutane ba gari ba ne wanda yake da tsohon tarihi, kai ka zo ni na zo ne. Kuma in ka san abubuwa, wato wata tasha ce mahaɗa, kaga kun aka ce maka tasha, in dai ba tashar rediyo ba, to kaga akwai damuwa ko? Na'am, wannan kenan. Na biyu, wani abu muhimmi da ya kamata a duba a nan shi ne, ƙanina ba da labarin fara kashe mutum a sa masa taya, an fara a kasuwar Onitsha ne, sannan kuma daga baya ya tafi Lagos, wajen da wa'annan ƙabilun da suke Onitsha suka fi yawa. Amma da arewa an yi yayin ɓarayi sosai sosai sosai, amma ana gamuwa da su tun da sai ko ka gamu da su in ba ya kawo maka ya kawo hari gidanka ba, ya yi sata ba, baka da tun da kai ka san ba hukuma ba ne, sai dai ka je ka ba da labarin inda yake ɓuya. An yi tun 1940 da wani abu, an yi irin su ɗan Mori, an yi irin su Ɗan Anace, an yi irin su Ɗan Ƙwayar, ba mawaƙan nan ba fa, sunan naki ne. Duk lokacin da yake babu dokar kisa a irin su Lagos an yi su Janaye, ɗan arewa ne amma kuma gashi. Amma kaga da aka fara kashe Onyenesi, kaga sai zamanto aka bar hukuma tana yin abin da ya kamata. A nan aka yi yayin kashe, aka kashe su Dogo Salansa. A nan arewa wanda aka fara kashewa Isiyaka Jack. Duk waɗannan hukumomi ne suka kashe su kuma aka zauna lafiya. Daga lokacin da tarbiyya ta taɓarɓare, mutane suka fara ɗaukan doka a hannunsu, tun da yake su ba hukuma ba ne, sai zamanto ake ɓarna irin abin da ka gani a yanzu. Yanzu ka ga an samu uwar yara, an samu malumar yara, an samu matar wani mutum, an samu ƴan uwan wani mutum, an samu ƙanwar wani, yar wani, an zo an kashe ta. To kuma duk waɗanda suka taru suka kashe ta ɗin nan, kaga ba su dukansu za a kama ba. Dama garin kai ka zo ni na zo ne. Ba za a yi tracing family biyar ko shida a wajen ba. A ce kakan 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 wane a nan yake. A'a, an gamu ne kawai a wani waje aka zauna. Shi ne ake kiran wajen Maraban Jos. Yanzu ya sake dawowa ga abin da muka faɗa akan kotuna. Yanzu kaga mu da muke ma farautar labarai yanzu, ko mai zauna yana da abin da zai faɗa cikin yatsu cewa wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To su kuma su ɗan sanda idan suka je wadawa suka kama, sannan kuma wani labari prosecutor ya gabatar wa alƙali, sannan mai alƙali zai yi akan wannan abun. Bayan da za a yi shi kuma alƙali ya gamsar da mutane ya yi abin da aka kawo masa ne kawai. To saboda haka muna fata su ita hukuma ta yi bincike. Su jama'a rashin sanin shari'a ne, sai su ɗauka cewa idan suka kama mutum ya aka kama mutum ya kamata a zartar masa hukunci lokaci guda ne. Shi ɗan sanda ya kama, ya tsare mutum, ya cika takardu, ya kai wa alƙali. Alƙali shi yake da daman zartarwa. Shi kuma alƙali idan ya zartar da hukunci, to ya ce a tafi fursuna. In an ga mutum bayan alƙali ya yanke masa hukunci, to ba laifin alƙali ba ne, laifin shi wanda aka miƙa shi a wajen alƙalin, wanda alƙali ya miƙa shi a gunsa kai nake son faɗa, wato laifin a ɓangaren masu ajiye masu laifi kenan. Ko ba gane me ake ce musu? Ana ce musu prison abin nan ko prison. To kaga akwai laifin prison, akwai laifin kaza da sauransu. To wa'annan abubuwa mai rugujewan tarbiyya yana daga cikin al'amarin. Onitsha da ba gari ba ne na a zuwa gani, ba gari sai da ya zama garin kasuwanci. Onitsha mutanen Abo ne suka dawo, ɗan sarki ne ya taso daga Abo ya ƙetare ruwa ya zo ya zauna a Onitsha. Shi yasa kake ga tsarin sarautar su ya bambanta da sarakunan Igbo, don Igbo shi Igbo ake ce masa.
Su kuma nan Obi ake ce musu, ko ba gane ba. To daga nan da Ibon suka haɗu suka zo suka kafa kasuwa a wajen, sai aka fara maganin ɓarayi wanda abinda ba hukuma bane take ba. To jama'a kawai su haɗu su ƙona mutum. Kama kama abin ya tafi Lagos, wanda kuma bai kamata ya zo nan wajen mu ba, domin kuɗi bai kai rai ba. Kuma ba dole bane ka kashe wanda in ma kashewan kuke yi, in ma doka ta sahale wanda bata sahale ba, ba dole kuma ka kashe wanda yake mai laifin. Kaga yanzu matan nan sun kashe ta a banza, da ko za a tara duk mutanen duniya ba mai dawo da ita. To kaga wannan alhaki ne ta fuskacin addini, lau musulunci, lau addinin Kirista, lau wani addini na daban, wanda a dokokin ƙasa nan an ce gara alƙali ya saki mutane 10 masu laifi da ya hukunta mutum ɗaya Mara laifi.
mara laifi.
To kaga su kuma wannan hukuncin ƙare dangi masu kamata, tunda sun gama da ita gaba.
Allah ya kyauta gaba. To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda ke zuwa muku daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma su gidajen rediyo dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu karasa. Musamman ma yanayin yadda wato 'yan Najeriya suka yi cikin wani hali a ƙasar Afirka ta Kudu don ganin neman ganin an dawo da su ƙasar Najeriya. Da haka da ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Ka ji shirin da ke fashin baki da li'irabin furuci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Ka ji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza washar, a gayan wawa da wawuso kankan, a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki, duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Sardauna, bari mu duba halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu haka, musamman masu son su ga cewa an dawo da su ƙasar su wato Najeriya daga ƙasar Afirka ta Kudu. Bayan da cewa gwamnatin Najeriya ta yi alƙawarin ganin cewa ta kwashe su duk masu buƙatar dawowa sakamakon rigimin da suke faruwa da rikicin da ake yi a wancan ƙasa a zuwa ran 30 ga wannan wata na Yuli da muke ciki. Sai gashi kuma yanzu watan ma ya taho ƙarshe, aikin ma ya zo ya tsaya cak. Wanda ke su al'umma suna nan sun yi dafifi a ofishin jakadancin shi jakadan Najeriya wato Alexander Ajayi, ya nuna cewa ana ta ƙoƙari domin a ga cewa an kwashe su. To amma su kusan wannan abu ya fara ta musu da hankali, kuma 'yan Najeriya suna mamakin me yasa aka samu wannan gazawa wurin kwashe mutane da ƙasar Afirka ta Kudu kawai ya nemi ya gagara.
To, Malam Aminu, wannan al'amari abin dubawa ne, musamman gani a lokacin da ƙasar al'umman Afirka ta Kudu suka dage sai sun fitar da kowane ɗan Afirka. Domin abin takaici shine sun fi faɗa da 'yan uwansu baƙaƙen fata ko kuma 'yan Afirka ta Afirka. Afirka ta Kudu irin ta mance tarihinta. Na ɗauka hukumominsu za su tashi tsaye su yi abin da ya kamata domin kare mutuncin 'yan uwansu 'yan Afirka. Domin ai a kome ƙarfin girman sharri, ɗan halal ya kamata ba zai manta alkhairi ba. Ita zuciya mai halalci ba ta manta halal komai girman sharri, domin an taɓa mata a baya. Me nake ƙoƙari in ce a nan wurin, abubuwan da suka biyo baya ko suka taso, irin na ina bibiyan feji daban-daban na mutanen nan da na Najeriya da na 'yan ƙasan waje da irin ita kansa Afirka ta Kudu. Na farko dai irin suna ta ƙorafi an ɗauke musu ayyukansu duka, an ɗauke musu matansu ma duka, irin makamantan wannan, ba su da wurin aiki da makamantansu. To amma akwai ɗaya daga cikin shugabanni ko kuma mai rajin kare mutunci, kuma ɗan majalisar tarayya ne nasu, ko na dattawa ne shine ban sani ba, Julius Malema. Na saurare shi ya ce to daga lokacin da kuka ce ɗan Najeriya ko ɗan Ghana ko ɗan Botswana ko ɗan kaza ya bar muku ƙasar ku, ayyuka nawa kuka samu? Ayyuka nawa kuka kirkiro? Wadda ayyukan nan idan ka cire wadda gwamnatin da suka gada na Turawa, babu wani abu sabo da aka gina wadda ka cire ya wuce irin abin da 'yan duniyar Afirka suke kawowa na samar da aiki, musamman Najeriya. Domin 'yan Najeriya wasu sun daɗe, akwai yarinyar da na gani tana bidiyo Wani daga ciki ya fito irin ya yi shigan nan na 'yan me ake ce mishi?
Zulu?
Zulu da ɗan wannan mai awa. Ya tare hanyoyin mota, motoci suka tsaya. Sai can yin ankara da wata yarinya tana mai bidiyo. Sai yo kanta, "Kina man bidiyo, kina man bidiyo, ke yar ina ce?" Sai take ba da labarin ita ubanta ɗan Afirka ta Kudu ne ko baba uwarta 'yar Najeriya ce. Ce ya gani kina da jinin ƙasar waje, musamman ma kasancewarki kina da dangantaka da ruwan Najeriya. Sai ta ce yake tambayanta, "Ina kika fi so?" Tana, "Don Allah kai man rai, kai man rai." Ta ce wani yare ne? Sai ta faɗi yaren. Sai ta yake ya ce to yayi mata yare, sai ya maida ta maida, yayi yare ta maida. Abin da ya fitar da ita kenan. Sai ya ce mata, "To amma ke ai kina da ruwan ƙasar waje." Ta ce eh, wata ce yar ƙasar waje, yar Najeriya. To abin da nake ƙoƙari in ce a nan wurin, al'amarin ya kai matsayin irin yayi muni da yawa, kuma na ɗauka gwamnatin ƙasar za ta miƙe tsaye ta yi abin da ya kamata. Bi ma'ana ta sake, ta yi sake da yawa, al'amarin ya girma, wanda kuma nan gaba zai shafe su, za kuma su yi kuka da kansu. Amma ba muna sa ran Afirka ta Kudu, wanda an yanke ma kowa albashi a Najeriya 1993 in ban manta ba, lokacin Janar Abacha, domin ganin cewar an taimaka an ba da gudunmawa wa Afirka ta Kudu domin ta samu 'yancin kanta. Wannan ba haka ya kamata ta yi ba, ya kamata su girmama al'umma, su gane cewar al'umman Afirka baƙaƙe sun ba su gudunmawa lokacin da ake maganan apartheid, sun tsaya a kansu domin kare mutuncinsu.
To amma dakta, me yasa kusan komai na Najeriya sau tari ke bambanta ne? Za ga ya zo daban. A ce kwashe 'yan Najeriya waɗanda suke ba wasu masu yawa sosai ba ya nemi gagara.
To idan ka duba kwanan baya ma haka aka an taɓa yi aiki. Wannan shi ne na biyu ko na uku ne ma da ake so a kori 'yan Najeriya, wanda akwai wani mai jirgi ko kuma jirage Air Peace, Allen Onyema. Shi a lokacin da aka yi wajen kwanan baya, ko ya kai shekara 7 ne ko 10 ne ya wuce, sun taɓa irin wannan 'yan Afirka ta Kudu. Suka ce duk 'yan Najeriya da su mai duk su fita su bar musu ƙasa. Ya je ya yi kai jiragensa da kuɗaɗensa da komai, gwamnati ma ba ta taimake shi ba. Ya je ya kwakwaso 'yan Najeriya da su. To, in ka duba na ce wasu lokuta maganin mu. Aminu, me zai sa ɓera ya gudu ya je ya shiga ramin maciji? Me ke faruwa a Najeriya da za ka taso ka ce ba ka san ka zanna a ƙasar ka, sai dai lallalle sai ka je ƙasashen wasu abin? Kuma yan Afirka ta Kudu in ka duba, ai mu ma mun taɓa ma 'yan Ghana, har aka kawo Ghana mu zo muka kokore su gaba ɗaya daga Najeriya sauransu. Ni ba ina cewa 'yan Afirka ta Kudu abin da suka yana da kyau ba, amma me zai sa ba za mu zo mu samu kishin ƙasa? To mu da muka zana kamar mun mutu ne yanzu, ba muna nan Najeriya ba, ko da daɗi da ba daɗi duk ba muna tare ba. Su dawo ƙasa mu zo mu gina ƙasa. Sun tafi wannan wurin an yadda akan cewa eh, kasuwanci zai kai ka ko'ina. Amma idan mutane suka taso suka ce su ba ba su son ku dawo ƙasan ku. Gwamnatocin Najeriya a koda lokacin da shi Allen Onyema ɗin nan na Air Peace ya je shekara 10 ko na abu da ya wuce, ya je ɗauko 'yan Najeriya ɗin nan ya dawo da su. Gwamnati ba su ba shi ko sisi. Yanzu gwamnatin Najeriya har yau ina ga su dai son garaɓasa ne, son banza. Ba sa su ba da kuɗaɗe da jirage za su je su ɗauko wani mutane, sai dai wasu ƙasashe, duk yawancin ƙasashen da su yi ta kwakwashe mutane su. Amma mutane na har yau ina kallon su a talabijin da safe ɗin akan suna ihu cewa gwamnati ba ta damu da su ba, ba ta je ta kwakwa tun da aka kwaso su ɗaya wajen mutane 200 metan da 50 aka dawo da su farko da aka zo da su kwanan baya ɗin ba a sake zuwa da su. Me zai sa kuma mutane ka san 'yan South Africa in ka duba su Zulu da su meme da kibiya ba da mashi suke yawo. In ka gansu dai ka ga mutane da za su iya su kama mutum ma su ci shi ɗanye haka su yayyaga shi da haƙori. Yadda suka fita suke farautar mutane kamar yadda ka zana su farautar gafiya, haka suke farautar 'yan baƙaƙe na wani su Botswana, a'a su Angola, a'a su Zaire, a'a su Ghana, su Najeriya, duk suna kusa. Yanzu 'yan Najeriya da suke wurin suna da yawa. Yaushe za su fara kwakwashe su? Yau fa wajen kwana 22 ne ko 23 ga watan
Yuni.
Yuni.
Juli ko?
Yuni.
Yuli.
Yuni.
Yuni. So yanzu sauran musu 'yan kwanaki kaɗan. Suka ce ba in dai 30 ga wannan wata in kai ɗan wani ƙasa ne baka fita ka bar musu ƙasa ba, abin da ya sami faru da kai kai kuka da kanka. Kuma ni ya kamata da a ce gwamnati ta tashi Ta tutura jirage, ta ba da kuɗaɗe a je a ɗebi mutanen nan. In ma ba ta ba da kuɗaɗe ba, ta tura jirage. Mutanen nan wani suna da kuɗaɗe su, don ba zaman banza suke, suna aiki, suna sama 'yan South Africa ɗin ayyuka. Turawa nan ne kuma damu da 'yan baƙaƙe ba. Turawa sai dai su samu 'yan baƙaƙe su ce su ringa wanke musu su shadda, a'a, su musu shara da sauransu. Amma ka gani 'yan Afirka suna ba su aiki, suna training nasu, babu ma kamar wa'yansu mu 'yan Najeriya wanda suke suna da zurfin tunani. Saboda haka ni dai a gani na, mu dawo gida. Duk wanda ke gidan babansa baya da daɗi, to gidan baban wani ba zai masa daɗi ba.
To amma Gama, kana ganin me ya kamata a ce ita gwamnatin Najeriya ta yi domin akalla dai a gaggauta a ga cewa waɗannan mutane suke cikin wannan yanayi an fitar da su, sannan kuma a magance irin matsaloli da suke sa ma 'yan Najeriya suke tafiya wasu ƙasashe suna wasu nau'i na ƙasƙanci ma misali, ko kuma suke ga cikin wata yanayi na damuwa, da a ga cewa an magance hakan?
Wato Aminu, gwamnati tana cikin tsaka mai wuya. Na farko dai ba dokar da ta sa hana ɗan Najeriya fita duk inda zai je. Duk wanda ya so ya fita ya je wani abu a wata ƙasa, babu. In ka hana shi, to ka tauye masa haƙƙi. Kaga wannan gwamnati ba za ta iya wani abu kai ba. Sai dai shi ɗan Najeriya a kansa duk inda ya je ya zama ambassador na gari, wato ya zama wakilin ƙasa na gari. Idan kuma ya ƙi, to ita wannan ƙasa tana da dokokin da za ta koro shi ta dawo da shi. Wannan an sha yi a Afirka ta Kudu, a Amerika da Saudi Arabia, duka an sha yin waɗannan al'amura. Amma a lokacin abin ya zama gari, ya zama gama gari, ya zama cewa gwamnatin ƙasar ta ce a dawo a kwaso jama'an da suke yan wata ƙasa a fidda su. To akwai waɗansu matakai na diplomasiya da ake ɗauka. Waɗansu su sun auri 'yan wannan ƙasan, ana ƙoƙarin a tantance waɗansu al'amura. Kuma ita shi ambassador ɗin dole akwai abubuwan da yake yi na tattauna da wannan ƙasan. To kaga wannan ba a so a yi kitso da kwarkwata, ɗauko waɗansu abubuwa wanda ba haka suka dace ba. Kamata ma da waɗanda za su zo ɗin a yi musu test suna da HIV, kar su dawo kuma yawan masu HIV ya ƙaru da sauransu da sauransu. Wannan zanga-zanga da suke ji, mun ji abin da su suke faɗa ne, ba mu kuma ji dalilin da ya sa embassy da kuma gwamnatin Najeriya dalilin jinkirta wannan al'amura ba. Don wani lokaci gaskiya sai an yi bincike da waɗansu abubuwa masu daman gaske ta wannan fuskan kenan. Ta wani abu da yake jawo ƙasashe yanzu na Afirka suke ƙoƙarin nesa da juna, ba a da wani shugaba da ya tsaya yana pan Africanism kamar yadda da Gaddafi, Kanal Gaddafi yake irin waɗannan. Ba za ka nuna shugaba guda ɗaya yanzu a cikin shugabannin Afirka da zai tashi ya ce to fa ya kamata Afirka ta haɗa kai, wanda yake in irin wannan ya taso, ko dai shi ya kawo ziyara Najeriya ko ya kai ziyara South Africa, a yi ƙoƙari a ɗinke bakin zaren. To kaga wannan babu shi. To saboda haka mun samu fataran shugabanni da Afirka ɗin ta dame su, za mu samu irin waɗannan matsaloli.
To Allah ya sauwaka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ibrahim Gamawa wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Dr. Ibrahim Modibo. Nan kusa da ni sai Hassan Sandauna, ni Amin Ɗayar na shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a ci gaba da kasance tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV da ta share wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa da ma nashiyar Afirka, da kuma sauran gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya, har ma da hanyoyin sadarwar mu na zamani da suka hada da YouTube, wato Facebook, Instagram at thirdeyetv.com da dai sauransu. Da haka nake cewa ku jima da yawa.